Wanda ba sa nan ma suna da tarihi. Saboda haka a yi haƙuri, an haɗa dunkule. Dunkulen da ke mu ne majority a jihar Kano, wanda mu ne ɗin, ba kuma wanda zai haɗa wata majority ɗin a waje ɗaya. In aka yi haƙuri aka haɗa kanku a ƙananan hukumomi, shugabanni kuka tsaya kuka yi aiki, musamman duka nan na ɗauka shugabanni ne, kansiloli, ciyamomi da kuma gwamna da makarabansa na gwamnatin jihar, kowa an ba shi dama. In kun duba tarihin gwamna da muke tsaye da shi a nan, mukaminsa na farko, watakila a cikin kunan kowa in an ce ya ɗaga daidai da abin da ya sama da shi, Allah kaɗai ya san iyaka mutane za su ɗaga hannu a nan. Amma da ya haƙuri na tafiya a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, gashi yau ya zama shine shugaban jihar Kano wanda hadda ne a cikin Kano. Saboda haka muke godiya ga Allah. To dama burin kenan, burin kenan dama tun farko, Allah ya bamu yawan rai da lafiya, mu ga wa'anda suke watakila a sama sun daɗa sama, na ƙasa ma an sa hannu an cicciko su sun dawo sun zo sama. Inda kuke zaune a nan, Allah da kaɗai ya sani, watakila akwai gwamnoni suna nan, su ma ba su sani ba, kawai zaune suke. Sojan da muka karba a hannunsa kafin a yi zaɓe, na je ganinsa, sai da suka kama direban da na je ƙanena, suka je suka kulle shi, wai na yi fakin kusa da yadda gwamna yake fakin. A lokacin nan ba su san ma ni ne gwamnan zan karɓi gwamnatin jihar Kano ba. To haka Allah yake, ku dai ku tsaya ku jajirce ku yi abin da ike da gaskiya. Abin da ya sa muka gagara a gurin mayu, ko na gida ko na waje, mayun da masu kambun baka duka muka gagare su, shine alheri da soyayya ga jama'a. Muna bacci su ne mana addu'a a Ka'aba, muna bacci suna mana addu'a a masallatan Juma'a, muna bacci suna addu'a a cikin ɗakunkunansu, suna godiya ga Allah, domin sun san nasararsu tana da alaƙa.